الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin aminci, annabin yarda, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin rahama, ɗan fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wanda Allah subhanahu wata'ala bai irinsa ba, bai daidai da shi ba, bai kamarsa ba, bare a samu wanda ya bi shi.
Annabi Muhammad.
Shi kaɗai ne mai kujera a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wanda Allah subhanahu wata'ala i girmama shi sannan iji nauyinsa. Allah subhanahu wata'ala ya mana kyauta, ya mana baiwa. An gane, Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la'azidannakum. Allah ce idan na muku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. Domin fa Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana aminci ba, sai dai ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki, mai baiwa ɗan masu baiwa, shine annabin rahama. To ka gama godewa Allah. Kuma Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ba laifi ya annabin rahama. Allah ce ka zantar, ba ka gode ba, ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Ka san godiya daban, kuma ka faɗi ni'imar da Allah ya ma ita ma daban. Ka faɗa mai jin daɗi ya ji daɗi, mai hassada ima hassada, ni kuma Allah in damƙar.
Allah ya
Ba kai na halicce ka, na ce a wajena ba irinka, na ce a bi ni a bi ka, a girmama ni a girmama ka, a faɗe ni a faɗe ka. Wani gun ma Allah ya ce a faɗe ka ni a ƙyale ni, an faɗe ni. Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala ya ce na ɗauke ka na kai ka inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka je ka ga abin da ba a gani ka gani, shine Allahu. Al'arshin Allah tana da ido, ba ta taɓa ganin Allah ba. Jibril duk kusancinsa da Allah bai taɓa ganin Allah ba. Haka Mika'il bai taɓa ganin Allah ba. Israfil, Azra'ilu ba su taɓa ganin Allah ba. Maliku da Allah ya ce ka tsare mu wuta bai taɓa ganin Allah ba, umarni aka bashi. Dirwani mai tsaron aljanna bai taɓa ganin Allah ba.
Na'am.
To kaga wannan mu sai mu gode wa Allah.
Mun gode.
Kuma Allah ya mana wata baiwa, ya ce aljanna ta haramta akan annabawa su shige ta. Aljanna Allah ta haramta akan manzanni su shiga.
Na'am.
Har sai annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi sai ya fara shiga aljanna ta halarta akan annaba manzanni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya fara shiga aljanna ta halarta akan annabawan da ba manzanni ba. Al'umman da suka riga al'umma annabi zuwa, tun daga Adam ake al'ummai har zuwa annabi Isa, wanda daga shi sai ma'aiki. Allah ce haramun ne kaf al'umman nan su fara shiga aljanna tare da sun riga al'umman annabi zuwa. Allah ce al'ummanka sai sun fara shiga aljanna sannan wa'ancan su layi Musa su aljanna. To ko dan wannan ai ma gode wa Allah. Allah mana wannan baiwa, Allah ya gafarta malam, mun zuwa ƙarshen aiki, mu ne farkon yan aljanna. Ai yaya?
Gaskiya.
Ai ma gode wa Allah. To shi isa wannan kaset Albidaya wan Nihaya wanda aka haɗa shi awa 500.
Saka.
Kullum nake cewa ba an faɗa ba ne dan an yi, a'a. Wallahi idan duk mutanen duniya za su taru, da aljanun duniya su taru, dabbobin duniya su taru a yi musu hannaye, tsuntsayen duniya a yi musu hannaye, duk a taru a gu ɗaya, aljanu gaba ɗaya da mala'ikun duniya kaf su taru, annaba 124,000 su taru, annaba 312 bar da shi annabi su taru, mala'ikun da suke sama ta ɗaya zuwa ta bakwai duk Allah ya sauko da su, dakka dakan mala'ikun nan.
Na'am. Na'am.
Allah ce duk ku sauka ƙasa. Kaga ku yaya mala'ikun sama ta ɗaya ma sun ninka mutanen duniya da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da duwatsu su bakwai.
La ilaha illallah.
To a ce su sauko ta ɗayan zuwa ta bakwai, a ɗauko mala'ikun Baitul Ma'mur, su tun kan a halicci duniya Allah ya ƙirƙire su, yasa suke ɗawafi kullum, mala'ika dubu so 70,000 yake ɗawafi, in ya tafi wasu ne, amma Allah ya ci har tashi alƙiyama saboda yawansu kan ma ba su fara ba.
Na'am.
To a ce duk a tarkato su gaba ɗaya, a ce ku zama kuttabai, Duk marubuta ne mu gaba ɗaya.
Na'am.
Allah ya ce ruwan sama da na kogi su zama tawada. Duk wani ganye da duk wata takarda ta duniya ta zama takarda. Duk wani kara da duk wani itace a fiƙe koma alƙalami.
Na'am.
Allah ya ce ku rubuta mun darajar habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azimi.
Allah ya faranta shi.
In an tare kaf wallahi ba sai a rubuta wannan ba, sai dai a bar annabi yanda yake haka yake.
La ilaha illallah.
Ya ce la ta'rif haqiqati illallah. Ba wanda isan waye ne sai Allah da ya halicce ni ibanu wani din.
Na'am.
Wannan annabi da muka same shi, al'umma mu ba dole mu gode wa Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode shi.
Sai ta gode wa Allah. Mun samu annabi malam, kullun zuciya tana fari, kullun zuciya tana daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faranta. Na'am.
To alhamdulillah. Shi yasa kullum muke cewa ba an faɗa ba dan an yi, a'a, dan godiya ga Allah ɗin.
Ke. Allah ya kanya.
To alhamdulillah, amin. To ƴan uwa, muna magana akan sallah. Sallan nan na ce tana da tambaya 12,000. Inna mas'ala salat hiya 12,000 mas'ala. Sallah tana da tambaya 12,000 da ka ɗauki buta zuwa assalamu alaikum. Doka 12,000 za ka tattara ƙwaƙwalwarka. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam dan ya sauƙaƙa al'ummarsa, kowace 1,000 sai ya ɗauki ƙwaya ɗaya tak, ɗaya tak, aka ɗan ajiye 999.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faranta shi.
Kaga ko yaya?
Gaskiya ne Shehu.
Amma ga hayin sallah wujijjiga mu take.
Gaskiya ne Shehu. Mun gode manzon Allah.
Ka gane? To wannan annabi sai ya ɗauki guda 12.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice duk mai sallah isan guda shida kafin ya shiga sallah.
Ke.
Shida isa ne a cikin sallah. To an yi bayanin na farko al'ilmu shine ilimi.
Na'am.
Ka san ma waye Allah, waye halicce ka, ya aka yi halicce ka, dan me halicce ka, me ya ɗora ma ice kai masa. To ka fara sanin wannan tukun kai da Allah. In baka san wannan ba ya ibada za ta yi? Sai ka zo kai ta kwacariya baka sani ba.
Ke.
Sai aka ce to al'ilmu, ilimin nan ba yiwuwa sai ka san abu uku a ƙasansa. Ba littafi za ka ɗauka na tafi makaranta ba, a'a. Akwai rukunai guda uku na ilimin. In an ce rukuni kamar murhu ne a sa ɗaya, biyu, uku.
Ke.
Sai aka ɗora tukunya ba ta tsaya ba, in ka cire ɗaya ba, ba ta tsaya ba.
Ba Gaskiya ne Shehu. Allah ya faranta.
Shi sa sai ka je to ka je ka yi ilimin. Iyayen ka rinka ganin su jahilai. Ka ji ɗaya? Abokanka jahilai, maƙota jahilai, malaman unguwarku jahilai, masallacin unguwarku ma jahili ne.
Wa iyazu billah.
To ba za ka yi sallah can za ka tsallake kawai ka tafi kai ka zama malami. Wannan kuma tsohon malamin da yake sallah unguwarku ta ɗauro babarka shi ya riƙe ta kai mata huɗu ba.
Ke.
Yau ka yi karatun da kai kuma jahili ne yau.
Gaskiya ne.
To kaga ilimi bai amfani ba.
Ke.
Ko mal ilmu illa amalu bihi. Wa amalu bihi tarakal ajid lil ajil.
Na'am. Saka alkhairi.
Duk wani ilimi baya aiki. An gane? Sai ka yi aiki da shi. To me amfanin sa? Ilimi ba aiki.
Babu.
Aiki da ilimi ka bar duniya kaf dan lahirarka.
Ke.
To za ka yi aiki da iliminka. Kuma ba ruwanka da kowa.
Kanya.
An gane? To mun yi bayanin, an yi bayani akan wannan ilimin guda uku. Baya yiwuwa sai ka san abu uku da ka ɗau littafi san abu uku a jikin littafin. To za ka yi karatun ka salin alin ka gama lafiya. Ɗaya kenan. To in ka san wannan, ka san Allah da hujja, ka san Ƙur'ani da hujja, ka san annabi da hujja, ka san abin da aka wajabta ma na farilla, wannan sunna, wannan mustahabi, wannan furu'a, wannan muraggabi, shikenan. Kowanne ka san inda zaka ɗora shi, kaga shikenan ka huta.
Ya kan.
Amma baka san wancan kaga da matsala.
Na'am.
Abu na biyu shine alwudu'u, shine alwala.
Na'am.
In an ce alwala, da ka ɗau buta abin da ya shafi ruwa, dokokinsa, wankan janaba, wankan haila, wankan nifasi, duk yana ciki.
Ke.
Taimama in ba ruwa duk gaba ɗaya na ciki. To alwala ba ta yiwuwa sai ka san abu uku.
Na'am.
Ba wannan farillan guda bakwai ba ko takwas. A tambaye ka ce abu kaza farilla ba su ba. Akwai ginshiƙinta. Wanda sai kai alwalar guda ka cika farillan guda takwas. Wannan ginshiƙin guda uku in baka san shi ba sai kai shirme. Sai ka zama ka alwala ka yi amma ka je gaban Allah da maƙui da maƙui.
Ya ga bincike. Ƙara lafiya Shehu.
To kaga in ka san wannan abu guda uku zai taimaka zuciyarka da jismiyar jikinka yadda za ku gana da Allah.
Allah ya faranta.
Amin. To wannan guda ukun an yi bayaninsa a baya. An gane? Daga shi kuma wannan guda ukun sai kuma wato kayan da suka fi cancanta ka sa ka je gaban Allah ka bauta masa.
Qur'ani ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ya ku yan Adam ku sa kayanku inda za ku je, duk inda za ku je ku sa ku yi sujada ga Allah. An gane abin da yasa aka faɗa masallaci, shi Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala wa Allah, haka Allah ya ce. To duk inda ka je kai sujada sunansa masjidi, gun sujada kawai. An gane? To sai aka ce an gane wato bayuwa sai ka san abu guda uku. Sai aka ce me wannan abun guda uku? To shi ma an ɗauke shi an yi bayanin ɗaya bayan ɗaya. An gane? Wayannan abun guda uku. Kayan da za ka sa ka je gaban Allah da su. Kakkai tunanin wando da riga da babban riga da hula da rawani da can, ba haka ba. Ayo, ai kakka ɗauka. Kakka ɗauka a kayan ne ko? A'a, akwai wani abu wanda annabi ya ce ka je wa da Allah guda uku a jikin kayan. Idan ka je da wayancan kayan ɗuma-ɗuma wayannan guda ukun baka san su ba, ai ka shirme. Can dai Allah ya ce ka sa kaya tsarkakakku, shine zina ɗin, zina ba ado ba. Ka san zina tana zuwa ado kai kwalliya. To Allah ya ce kai ma kwalliya, me za ka yi Allah?
Allah baranta.
Eh, to ka gane ai. To su ma guda ukun an yi bayanin su. Sannan sai hafizul waqati, kiyayewar lokacin da za a yi sallah. An gane. Allah ya ce fa iza adama'anantum faqimu salata. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Allah lafiya.
Na yi bayani cikakke a nan sallar gun yaƙi da aka yi da ‘yan abubuwa haka, to an yi, aka ce shi wannan lokacin sallah bayuwa hayya ala sala kawai sai ka ɗau buta a tsaya. San abu guda uku. Shi kansa lokacin ina da abu guda uku. Ɗaya ma dai ya samu shi wannan. An ce ka sa idan ka zuwa rana da wata taurari. To yanzu agogo ya shafa wannan. A yanzu ka ce da mutum ka yi ilimin sanin asuba? To ya zai ce ma? Kawai shi da ya ji kiran sallah asuba ta yi. To tun da agogo ma shi kenan. Kaga an ɗauke mana wannan shashin. Yawwa, a nitsa da lokaci ya yi. Za a ce ƙarfe nawa, ce ai yanzu 12:45. Lokaci ya bukutari ya shiga kawai shi kenan. Ba ruwanka da wancan ɗan kaza da yana sallah, ba ruwanka da mai annabi ya ce, mai Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka je garin wancan kuma ka taɓa addini. Ka je ka taɓa annabi ko ka taɓa Allah. Ba ka ake ba. Kullum dama abin da muke so mu su al'umma annabi a haɗa kai. In wancan yana abu je ka bincika nasi ne ba shi yayi eh to ko kai ko ka ƙyale.
Allah ba lada.
To ai haka ne ko tun da lokacin nan an babu guda uku, da farko da tsakiya da ƙarshe, sai ka je ka ɗauki ɗaya. Kaga shi kenan ka gama. To sai aka ce bayuwa sai ka san abu guda uku shi lokacin. To shi ma an yi bayaninsa a baya. Sannan abu na gaba sai istiqbalul qibla, fuskantar alƙibla, shi ma farulla ne, wajibi ne. In ka kalli nan kudu ko arewa ko yamma kai sallah, to kai bako ne. In ka je bako fa baka san ko ina ba a garin, baka san gabar da kudu, magariba ta yi canki kawai. Wal haka aka ce. Ko kai yamma kai sallah, in kai kalla yamma kai sallah asuba, yamma kai azuhur la'asar magariba insha'i magariba tana yi, to za a gane gabas. Inda rana ta faɗi to yamma ne. Sai gano nan ita ce gabas, ashe kuma da duk a nan ne sallah. To sallah ka duk ta yi. An gane? Wannan sallar ba za ka sake ta ba. A'a, ka dace da sallar ka. Alhamdulillah. An gane ai. Duk nan kalla kai sallar yamma, sai da magariba ka sai ga rana ta gurubi. Gurubi ba ta buya ba, shine gurubi ai, ta buya a daina ganin ta. Yawwa, to kawai sai ga tayi nan, to ka san dama magana ta ƙare. Nan yamma ce, nan gabas, shikenan. To wannan salloli da kai guda uku, asuba, azuhur, la'asar tayi, amma magariba gayi tayi, kaga an nuna maka yamma, to sai kallaci nan.
Ƙara lafiya.
Wayancan kuma Allah ya sa an rubuta ma sallar ka ta karɓu. Alhamdulillah. To saboda haka sai aka ce ita kanta fiskanta alƙibla ba ta yiwuwa sai ka san abu guda uku. Ba kawai tsaya za ka yi kawai sakaroro a iƙama kawai kai, a'a. Akwai abu guda uku a cikin wannan, shi ma an yi bayaninsa. Haka ne ko? Sannan sai anniyatu, Niyya shine a zuciya. Qur'ani ya ce wa ma umiru illa liya abdullaha mukhlisina lahu dinahu nafa zuwa ƙarshe da an yi bayanin sa. Niyyan nan a zuciya take. Ba a fito da ita a baki a faɗe ta. Har na ce ba a taɓa samun nasin da annabi ya ce Allahumma inni nawaitu ada asal ba yayi.
Eh.
Sabai ba su ba. Malaman maza ba su ba. In kai mutum fiqihu ne, a Iziya babu, a risala babu.
Eh.
Askarin da yake gidanka da kaje ka ɓoye
Na'am. Shehu Allah.
shi ma babu a ciki, lawwali da sani babu.
Kaga hujja. Na'am.
To sai ka dawo kan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk koyin da za ku yi Allah ce ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi na ba ku je koya, shi ya san ni isan sallas. Abin duk da igiya muku to ni na gaya muku. Wannan duk kauce ma to ni kaucewa. Kaga magana shikenan ta kare. Sai ka dawo wa ma atakum rasulu wa khuzuhu, in annabi ba ku abinci in karɓi. Wa ma nahakum anhu fantahu, in ya ce bari bari. Haka Qur'ani ya ce. Kaga umarni ake baka a nan. Wannan annabin yi baka abu karɓi kawai. In ya ce bar abun to ka bar shi, duk sanka da abun bar shi. Zaka samu dacewa. An gane?
Na'am.
Sai aka ce to niyya ba ta yiwa sai ka san abu uku. Annabi ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Eh.
To niyya a zuciya take. Saboda yawa zaka ga mutum ya zo yana bin sallah. Idan liman ya ruku'i to da sauri na Allahumma sai ya dago kana ada ada.
Allah ya
Allah idan mai saurin dagowa ne ba zai dago ya rabu da kai ba. An ce kawai kana zuwa niyyar ka dama tana nan ɗinka. Kawai kana zuwa kabbara za ka bi shikenan ka gama niyyar ka. Amma an ka tsaya kana wannan sai a biya baka. Kuma an ce kai waye koya ma wannan? Wani yaro ya ce wai akwai wata littafi majmu'un niyya, na ce tun ina yaro na santa kaki. Ne ma magana hadisin annabi. Ai in na ce ma annabi to ka ajiye kowa a gefe ɗaya.
Eh.
Ya yi ƙoƙari amma an ce annabi ai ba magana wani. Ana magana sabai, ana magana wani.
Na'am.
Malaman nan na mazhaba, imamuna Malik, imamuna Shafi, imamuna Ahmad bin Hanbal, imamuna Abu Hanifa, duk basi ba.
Na'am.
To kai a ina gagun? Su ne malaman duniya wa'annan. In ka cire annabi, ka cire sahabbai sai su.
Eh. Eh.
Su suka riƙe duniya, ba a samu malamai a duniya kamar su ba.
Ƙara musu abinci.
Tsarkaka, tatattu wanda ba san rai, ba ra'ayi, ba aƙida. Dama haka suka tafi ai.
Allah ya Na'am.
Mu yanzu abin da ya ɓata malaman ai aƙida da ra'ayi.
Eh.
Duk girman malami zai magana sai a ce ƙarya yake. Kuma fa ra'ayi ne, aƙida ce. Me kun ka je kai bincike ka gano me yasa ya faɗi wannan. Kai littafi kaza ka sani shi ya kawo wannan, to koma kan wancan.
Eh.
Sai ka gano ashe wancan ya karanta, eh shi ma ga hujjarsa. Nan muka taɓa wani magana.
Na'am.
Aka ce haramun ne a yi azumi ranar Asabar. Haramun ne a yi azumi ranar Lahadi. Aka yi ta yaɗa abin a midiya. To aka samu na ce a'a. Ga irin ta. Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
yana nacin azumin Asabar da Lahadi. Aka tambaye ce dan in saba mushrikai.
Eh.
Su suna sallah ne kuma azumin tattalar ranas.
Na'am.
Na faɗi littattafan sa na ɗaukowa ma na ce ja babu muje.
Na'am.
Ba haka muka yi a nan ba.
Eh.
To, kaga kai in kayi wancan ka zo ka ce haramun ne, can annabi yayi ka ce haram ne, kai waye kai? Kaga kuskure ya shiga.
Gaskiya ne.
Wai kuma kana so ne ka muna na wancan. To ba haka ake ba. Shi kullum abin da ake so da karatu.
Allah ya. Na'am.
Ai misali ba karatu muke ba yanzu. Idan kuskure ya shigo min sai kai mun shiru to baka so na dan Allah.
Allah ya.
Ana tashi sai ka ce wajen nan fa an ce kaza ko da hujja, inda hujja sai in faɗa. In babu sai a dawo a gyara a goge mun.
Eh.
Kaga shikenan. Dan wani in ka fitar da shi ya yarda da kai to da kai zai kafa hujja.
Eh.
Kuma nan kuskure akai kaga ba kyauta ba. To kullum abin da ake so da ilimi kenan ka karɓi gyara. In ba karɓi gyara ba to a jahilan malamai kai ɗaya ne.
Shehu.
Wallahi ana faɗa ce to haka ne ai gyara fa, gyara waye ba ya san gyara malam?
Allah ya. Ganya.
Ai gyara dole ne. To sai aka ce niyya ba ta yiwuwa sai ka san abu guda uku.
Na'am.
Ko wanka ka je ban ɗaki na janaba, Allahumma inni nawaitu ghusl janaba, annabi duk bai koyar da wannan ba. To kai da ka shiga ban ɗaki ina kai ina Allahumma inni nawaitu ghusl jana wana janaba za ka kira ta riga ta shiga jikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kawai niyya ko kogi za ka je kai niyya zan wa kawai sai ka fada.
Allah ya.
Kai fundin fundin duka kenan ka fito. Kuma wankan ka na janaba ya wancan da ya tsara tsarin bai fi ka ba. Kai kana kan hanyar ka na kogi ne ka fada.
Shi kuma wani yana kan hanyar sabuta ce ɗauka shi gaban ɗaki zai tsare tsaren da ake so a ko kaga zai yi, kai kuma naka wancan ne.
Allah faranta shi.
Allah ya samu dace. To yanzu an gaba wa'annan guda shida, na faɗi kowanne akwai uku uku a jikinsa, sai da wannan guda uku ukun abun zai samu inganci. To sai kuma na cikin sallah, na cikin sallan nan shine farko akwai tsayuwa. Qur'ani ya ce hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah Qur'ani ya ce, amma dan yi bayani akan sallar tsakiya. Annabi ya ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar, sallar awwabina, sallar masu mai da al'amari ga Allah, wanda in mutum ya sallar la'asar a cikin jama'a Allah zai ji nauyin ima hisabi ran alkiyama. Allah ina son masallatan la'asar akan lokaci a cikin mutane. Ko kai da matarka raki doke mi.
Ke.
Kai ita. Eh to ai sallar jama'a mutum biyu ta fara tashi. Ta uku ta fi ta mutum biyu yawan lada. Ta huɗu ta fi ta mutum uku. Haka kuma yawa shi ya fi dama. An gane ko ka je masallaci ko ka yi a jam'in ƙofar gidanku ko ka tara matanka da 'ya'yanka ka ce ke ku zo mi sallah. Yara sun balaga, mata dama iyayensu ne. Sai a da jam'i. An gane? To wannan sallah Allah subhanahu wata'ala yana son irin wannan sallah ta la'asar. Allah ka samu dace.
Amin.
Sai aka ce wannan tsayuwar da za ka yi a gaban Allah ba ta yiwa sai ka san abu guda uku. Kuma kamar inda na faɗa wannan kalmas wal asar, Allah subhanahu wata'ala ina so i faɗi gwalagwalan darajojin sabon annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ware kuma mai illa a zamanin annabi. Allah sai i turo Jibrilu. Allah ya ce a gama wal asar. Allah ya rantse da la'asar daga lokacin la'asar zuwa magariba, wannan ɗan lokacin. Duk la'asar ɗin duniya har ta yau Allah ina gafarta mutum 70,000 wannan ya cancanta a ƙona su.
La ilaha
In dai kana cikin al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa da mu.
Amin.
Ai kaga aso musamman wanda in sallar la'asar a lokacin la'asar kuma a cikin mutane. Ai kaga rahama ba mu aka yi wannan rahamas al'umma annabi.
Mun gode annabi Muhammad.
To ka ji dalili. To kaga Allah ya ce innal insana, haƙiƙa mutum waye annabi ya ce da abaja halaki lafi khusr, yana cikin asara. Ga gidansu da gidansu annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah da ka fito daga gidan su annabi da ka sai ka hango gidansu Abaja. Kuma sadda aka yafi annabi haka ya riƙe annabi. Shi ba Abaja yace Abdul Muttalib wallahi duk zira'an Nizari, duk zira'a Abdul Manafi, duk zira'a Hashim, duk zira'a Abdul Muttalib ba a taɓa haihuwar ɗa mai kyau da sura da daɗin kallo irin wannan ɗan naku ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi number one wajen ƙinsa. Kaga shi san annabi dama sai an tantance ka. In ka samu dacewa aka tantance ka ci nasara. Shi sa idan ka ji kullun son annabi ne ma tsoro a zuciya, to kai Allah ya zaɓe ka. Dan zaɓa yake fa, ba kowa yake bai san annabin ba.
Alhamdulillah.
A to mutumin da zaka ji ya fito ya ce ma ba a ce ka so annabi ba. Kai tsaye mutum zai faɗi wannan magana. Ana ga wata bala. To yaya ai kaga san annabi sai an tantance ka. In ba a tantance ka ba sai ka ji kai abun ma bai dame ka ba.
Allah faranta shi.
Amin. To ka ji dalili. Allah ya ce lafi khusur, yana cikin asara, ina cikin taɓewa. Gashi ga Ka'aba, gashi ga rahama Allah Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Amma shi ya kamar rahama yake. Baya ganin ta da kima. Shi yasa har a yanzu duk wanda baya ganin Annabi Muhammad da kima da girma da martaba da daraja irin wacce Allah ya ce ka bashi, da biyayya irin wacce Allah ya ce kai masa, duk wanda bai bi annabi inda Allah ya ce, ka san sunansa? Kafiri.
Illallah.
Haka Allah ya ce masa.
Ke.
Qul adi'ullaha war rasula. Haka Qur'ani ce. Ka ce abi Allah abika. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina.
Ke.
Sai wasu haka sai Allah ce a'a, in suka juya baya ga barin binka ni sun bi ni, to ni a gona ka ce kafirai ne bana son bin. To kai in ba wa ba ne Qur'ani ya ce ka zama kafiri, to kai ai sai ka dawo da baya.
Allah ya ganya.
To ai Qur'ani in an faɗe shi Allah ne.
To ai shi Qur'ani ma in baka san Allah ba, Qur'ani shine Allah.
Allah ya kawo.
An ce Qur'ani ya faɗa, kana da wata magana?
Ba.
To shi isa kullum abin da muke so da mutane su dinga kiyaye Qur'ani. Duk duniya ba wani malami a duniya da ya sai ce ma Qur'ani bawan Allah ne, babu shi.
Gaske.
Babu shi. Don annabi ya ce kuna so ga Allah, suka ce ga mu, ce to Qur'ani Allahu ne.
Allah.
Illa ba za ku sa shi a gaba kuma sujada ba. Shi sa da an ce Allah ya ce, ai da kaji an ce Allah to Qur'ani zaka ci, ko ba shi zaka ji ba? Ko ka gani, shi sa da ka ce ba haka ba ne, ko a ranka in ka ji bai ma ba to Allah ya kafirtar da kai. To bare kuma wannan Allah ne ci qula atiqullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To kaga magana ta kare. Allah ya haɗa kansa da annabinsa. Ai ba mu muke faɗa ba, shi Allah ne. Ba shi ke faɗa ba? Ko ba ice wa diqullaha wa diqur rasula. Yace wa man yudi'ir rasula faqad ba Allah. Dan da wannan aya ta sauka Allah ya ce wa diqullaha wa diqur rasula wa adiqullaha wa wa'un adafi ne.
Na'am.
Lafiya.
Allah ina so irin bin da kai maka manzon Allah. To ya za ka yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kawo.
Ko ba za ka canja aya ka ce a'a wannan wauɗin ba ita ba?
Na ni halitta.
Sai a ce to Allah za ka gyarawa? Shi Allah ba ya fi ka sanin annabin ba da ya ce kai ma irin wannan?
Na'am.
Abu ne guda ɗaya. Mu kullum abin da muke cewa mutum kai rinka karambani a sha'anin Qur'ani. Inda na ja haka za ka ja, inda na fassara haka za ka fassara. In ka ɗau asbabun nuzul ka duba, ni ma shi na duba.
Na'am.
Ba shi kenan ba? Kaga ba wani bambancin wani abu. Illa kai kawai aqida ko baka gano ta ba ko kuma kana sane ka samu da sisa.
Na'am.
Ka samu wata ƴar hasada a zuciyarka. Ko ba haka ba? Amma ai duk ƙaunar da muke wa Annabi Muhammad ba mu taɓa cewa Allah ba ne ko ɗan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko muna faɗa?
Babu.
To ya Allah kuma zai bashi girma kai kake faɗa? Da fa Allah ya gaya annabi wannan kalmar, sai wasu ka rinka cewa to ai dama ai Allah sai ce sai an bi shi sannan abu annabi. Sai Allah ya ce wulge ka ce wa mani di'ir rasula faqada ba Allah. Wannan annabin wanda ya bi shi ma sannan ya zo ba Allah. To kaga shi sa to a wancan zamanin haka da sun yi magana sai Allah ya turo da Qur'ani.
Lafiya.
To wallahi mutanen yanzu, na rantse ma da Allah da suke wannan magana, ko da yanzu annabi na Qur'ani sauka dan haka za a yi musu wannan kuɗin gora. Duk wanda ba sa ganin Allah, Qur'ani ya ce wa waqiruhu wa azimu, ku ji nauyin annabi kai ku girmama mai shi. To kai wanda irin mutum ne Qur'ani ya taima gwalagwalan annabi a ce baka gane ba? To kai ko ya za ka gane? Shi yasa ka ji na ce sai an tantance ka a san annabi.
Babu.
In ba a tantance ka ba zai yiwu?
Ina.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. To ka ji fa wannan Allah ne yake gaya annabi ku mas. Ba bawansa ba ne? Yake haɗa kansa da shi? Kaga magana ta ƙare. To yasa ita kanta wannan tsayuwa gaban Allah farilla ne, ba sunna ba ne. Wajibi ne. In kaga kai sallah a zaune an haɗu da cuta. Dama wannan lalura an santa. Wannan ba zai iya sallah a tsaye ba in mara lafiya ne, to yayi a tsayen jingina da wani abu. In jinginan ma ba zai iya ba saboda ƙarfin cutar, to i zauna. In zaman ba zai yi ba, annabi ce ka shingida damansa haka, ya kalli alƙibla ina karanto abubuwan da idansa da zuciyarsa, Allah kuma nan ike kallo. Sai aka ce ai ba zai iya da dama ba sai hagu. Allah annabi ce a mai da shi da hagun, ya da hagu. Ai ba zai iya ba sai dai rigingine, ce ai ma rigingina.
Lafiya.
Ya kalli sama ya rinka halarto da sallah tsare-tsarenta komai yana yi, Allah ina kallo kuma haka za ka fi sallarsa. Ka ji wannan maganar. Sai aka ce ai sai dai ya rubuta ciki. Annabi ce yayi sallar dai ta zo ake so.
Na'am.
Ka gani da idansa irin kai. Ka yi haka, kai fatiha, ka yi sura sai ka yi haka, ruku'i ka yi haka ka ɗago, haka yi sujada.
Na'am.
Haka zuwa sallama ka yi haka ka yi haka yi sallama, amma ba za ka iya magana ba. Allah ya ganta kuma ya karɓi sallarka. Wancan da ya a tsaye bai fi ka ba a gun Allah. Kullum ala sunnati, kowa yana kan hanyarsa. Kai kana hanya kamar mai lafiya, wannan yana kan mara lafiya, kowa tasa. To kaga wannan rashin lafiya ce, rashin lafiya ko dama mun gani duk irin waɗannan abubuwan in suka shigo Allah mai sauƙi ne, illa na salon yabu sahal, Allah mai sauƙi ne, ina son abu mai sauƙi. Inna Allah ta'ala la yamallu hatta tamallu. In duk duniya za a yi ta ibada a ce ba kafiri, Allah ba zai kosa ba, yana da ladan da zai ta bayarwa. Sai dai ku ku gaji.
Ku gaji da karɓar lada. Allah sai dai ku gaji da karɓar lada, amma shi na nan tuli a gunsa kawai sa ce da mala'iku ku ta zuba masa.
Allah ya.
Sai dai kai kayi kayi ka gaji. An gane? Sai aka ce Allah ce wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah. Qanitin, kuna masu biyayya ga Allah. Haka Qur'ani ya ce. To wannan tsayuwa gaban Allah tana buƙatar abu guda uku. An gane? Na farko aka ce ba'a basarika mawdu'u sujudik. In ka zo gaban Allah haka ka tsaya, kawai sai ka yaka ganinka sai ka fashi a ƙasa. Ba ruwanka da nan ko nan, ba ruwanka da jin wani abu. An gane? Na biyu, an taji Allah kalbaka ilallah. Kana kallon nan sai ka sanya zuciyarka kawai sai tafi gun Allah. Anta abudullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan tauhidin da Annabi Muhammad ya sa mana, wallahi ba a taɓa samun wata al'umma a baya da ta san wannan tauhidin ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya.
To duk annabawan baya al'umman sai su ce musu to ai mu abin da yasa mun fi so a ajiye dan wani abu dan mu gane shi muke bauta, mu kudirce shi ne Allah. Sai annabi ya ce a'a, ya za ba ku dutse ko itace ku sa a gaba, ku kudirce Allah. Amma da Annabi Muhammad ya zo, da ike shi dama darakta ne, to ai shi ke shirya Allah abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya dunkulo abun ya turo, in an tambayi Allah sai ce ga habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai shi ne mai tsara abun, shi zai tsara. Shikenan magana ta ƙare. Shi annabi shi ne darakta, shi zai tsara abun. Saboda haka idan ya tsara wannan abu, shikenan komai ya karɓi. An gane ai. Allah subhanahu wata'ala haka ya tsaro. Ya tsaro annabi ne zai komai. Duk abin da ka sani na ibada, Allah baya fasa shi ice gashi karara. Sai dai ce ga annabi nan, ku je shi ya san ni, ya san abin da nake so. Shi zai faɗa muku yanda za a yi. Ko menene duk motsin kudura tana hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi sai ya zama mai shirya wa Allah, in Allah ya ce kaza, shi sai ya shirya. Shi sa na taɓa gaya muku, tun daga alif lamim zuwa minal jinnatu wan nas, ba inda Allah ya ce kai masalla raka'a biyu ta asuba irin wannan sallar da muke babu.
Na'am. Allah ya Shehu.
An gane? Ce ne ɗaya. Tun daga bakar zuwa nasu bayan da Allah ce kai sallar azhur irin wannan sallar da muke kamantawa. Babu a Qur'ani. Tun daga bakar zuwa nasu bayan da Allah ce kai la'asar irin wannan wacce muke din babu ita wallahi. Tun daga bakar zuwa nasu bayan da Allah ce kai sallar magariba irin wannan wacce muke yi a tsarin nan wacce annabi ya tsara ta. Tun daga bakara zuwa sadaqallahu azim ba shine farko da ƙarshe ba, bayan da Allah ce kai insha irin wannan.
Lafiya ga bincike.
Ina to sallolin suke sun makale a jikin gabar annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sahibu shari'a. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annabin in baka tabbata shi ba za ka yi ibada. Shi yasa ma wannan kalmomin da muka ɗauka sai mun ƙare sannan sai a dawo da baya a ji yaya to annabi ya tsatsara abubuwa.
Eh.
Kaga dai yanzu gashi wannan ne ake tafiya da shi. In ka je ka samu alaran ma kai ma wannan tambayar shiru zai yi. Kuma hatta alwallan nan da ake yi Qur'ani farle huɗu kawo. Annabi sai ya ce to ga guda uku ku jona Allah su zama bakwai. Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Qur'ani sai tsaya iya nan. Sai annabi ce Allah ya ce ku yi ma huɗu to ga na uku ku jona masu koma bakwai yana son su.
Eh.
Baka isa ka cire na ko yarinyar islamiya ka ce ke farlan Allah ne no za ta ce ma bakwai za ta ce ma ai yarinya.
Bakwai. Ga duka hujja.
To ai kaga ai misali ai kaga yanzu islamiyya ta bazama da ne ake ganin ta wata iri to yanzu alhamdulillah. Annabi sai ya sa guda uku bayan nan ma ce kai ana zo ɗauko ƙwarya in gaya muku wani abu da baya Qur'ani kuma Allah yana so ku yi. Yi wanke hannunsa iyana ya ce baya Qur'ani ku wanke Allah yana son haka. I kuskura baki ce baya Qur'ani ku kuskura Allah ina so. I shaƙa ruwa ice ku shaƙa baya Qur'ani nace ku shaƙa. I haka a kunne ya ce baya cikin Qur'ani sai dai sa abu takwas.
Eh.
To kai yanzu in ka tashi zaka bauta Allah kace ai ba sai da annabi ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Allah mai ta Madina.
To ai Allah ne ya tattara abun ya mika annabi. Kai kuma al'umma annabi ai ni gan nake ma wallahi daɗi zaka ji da shauki da murna.
Komai an bai annabinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba bai annaban baya ba.
Ke.
Ka gode wa Allah.
Mun gode Allah.
An gane?
Na'am.
Azumin Ramadan da muke nawa ake, ba 30 ko ba ɗaya ba? To baya Qur'ani. Duk malamin da kaje kace akar makallahu da Allah Allah ce azumi 30 ko ba ɗaya Qur'ani, zai ce eh ba gunto. Me yasa ake ce annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wa Allah ya ce ga yanda Allah sa ya ce ku je gunsa yi mai iyaka, in ɗaya ce ai mun ya isa ayi.
Ke.
Manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ce wannan annabi ba za ka tafi da shi ba?
Mun gode.
Eh, wa'annan duk shika-shikan da ake faɗa wallahi baka isa ka aikata su ba sai ka je da annabi.
Ke.
To ai abin da ya sa ka je ba zakka ake ba.
Na'am.
Allah sa ke cewa aqimu salata kawai sai ƙyale. Wa aqimu salata, wa aqimu salata wa atu zakka. An gane?
Na'am.
Amma da aka yi tambaya sai annabi ce to ba Jibril, sai ga Jibril ya zo. Allah ce to ai kai za ka yi musu bayani. Shi da ya faɗi dunkulan, kai kuma fasaha.
Ke. Allah mana kai jagora.
Allah wallahi. Sai annabi ce to zakka an raba ta gida uku. Yace akwai ta hubub, ƙwayoyi, akwai ta dabbobi, akwai ta kuɗi.
Na'am. Ke.
Kajiyan da annabi ce akwai ta noma, akwai ta kuɗi, akwai ta dabbobi. Ya Rasulullah, to dabba kamar nawa? Yace akuya 40 ku ba da ɗaya.
Ke.
Duk duniya ba wanda sai ma wannan fasaran ba annabi ba.
La ilaha illallah.
Waye sai faɗi wannan dokar?
Babu.
To ba ta Qur'ani.
Ke.
Kana da dabbobin an ce kai zakka, in ba a ɗauko annabin an ce ya za a yi ba, ya za ka yi da Allah ya ce kawai wa atu zakka, ka ba da zakka, to me za ka ɗauka ka bayar?
Ya zo ga hujja.
Amma su ba su abin su annabi sai ya ce akuya 40 ku ba da ɗaya. Ya Rasulullah, raƙumi fa? Ice mi raƙumi biyar ibada akuya ɗaya, ba raƙumi ba, akuya ɗaya.
Ke.
Har zuwa raƙumi tara akuya ɗaya. Sai ta kai raƙumi 10 sai ku ba da akuya biyu.
Ke.
Waye gaya ma annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Har zuwa akuya 14, raƙumi 14 akuya biyu, in ya kai 15 akuya uku, har zuwa 20 ba ɗaya akuya uku, in ya kai 20 akuya huɗu, har zuwa 24 akuya huɗu, in ya kai 25 ne sai a ba da raƙumi ɗan shekara ɗaya ya shiga ta biyu guda ɗaya.
Allah ya shi. Allah ya
In babu ɗan shekara biyu ya shiga ta uku. Waye gaya ma annabi? To da Allah in ka raina wannan annabin ka ce ai shi ba sai ka tafi da shi ba, to ya za ka yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka yi da haƙƙin Allah?
Babu.
Ba za ka iya yi ba. Da aka zo gun ƙwayoyi sai ce ai zakar dabino, ai ta alas, ai ta alkama.
Uku.
To zamani sai ya zo, sai malamai suka gano tunda a da dawas in an shuka figa dabbobi ake, ba a san a ci ta ba.
Na'am.
Haka ne mana.
Ƙara lafiya.
Ai shi ne ai ba a san ta ba, to ai mun san ta abun waye a ci ba, ta dabba ce kawai.
Allah barka shi.
To mu kuma yanda muka gano mun san
Ƙara lafiya.
mu cashe ta mu fidda ƙwayoyin. Eh, haka ne ko aka bari mu niƙa mu ga garin nan mu ci mu ma dama. Ka gani? To shi sa ba a sa ta ba. Amma yanzu malamai suka ce to tun da ya magana ƙwayoyi, to ita ma an fidda ita ƙwaya ce. Da aka ce dawa ta shiga, masara ta shiga, an gane, gero ya shiga, maiwa ta shiga, acca, alas duk sun shiga. Duk wa'annan ayi zakarsu. Sai aka ce amma ba za a yi ta doya ba, kuma kalli kuɗin doya yanzu.
Ƙara lafiya.
Ba ta da zakka, kuma kalle ta, ta fi dawa, ba ta fi dawa tsada ba. To ba zakka akan doya. Dankalin tura ba zakka a kansa. Dankalin gida wanda muke ba zakka a kansa. Rogo ba zakka a kansa. Su kankana, su tufa, ka gane? Su mangwaron nan da kake gani, su lemo, su ayaba, su abarba, duk ba zakka a kansu.
Allah ya shi.
Sunan su fawakiha. Tattasai, tumatiri, tarkacen su duk idami ba zakka a kansu. Har yanzu ba ka yi.
Allah
Sai dai in kuɗin ka juya lokacin zakka yayi, to kai haƙuri. Kar ka jigo kayan ka bari ta ci. Za ka ko? Ka gani?
jagora.
Aka yi annabi maganar ƙananan dabbobi ya ce to banda a kaji ba zakka a kansu. Duk in ta kai miliyan 1 kaza ba za ka yi zakka kaza ba. Yanzu kaza ba ta ma kuɗi ba. To saboda haka akwai abubuwan da annabi iware kuma har yanzu haka ake. Baka isa ka ɗora maka ce ima kaza ba. Aka zo kan kuɗi sai kana da miliyan 5,075
Ce.
sannan za ka yi zakka. In kana da miliyan 4 kuɗin abinci ne kawai. In ka ga dama ka ɗan ware ka ce ƴan uwanka ka ungo wannan kyauta ce na baku.
Ƙara lafiya. Allah ya shi. Na'am.
Ai zakka ai sauƙi ne. Kaga ai ba a tsantsananta an ce Yanzu mutum miliyan 5 kuɗi ne ba da yawa, amma aka ce ai ba su isa zakka ba. Kuma yau in ka samu miliyan 100 ba ta da zakka sai ta shekara. In ta shekara, ran da ka samu kamar a wannan watan yana da, sai ka zo ka lissafa ka fidda zakka sai ka bayar. Kai da wata zakka sai wata shekara. Ba ai ma sauƙi ba. To kullum amma annabi ya ce duk wanda bai yi ta ba za a musulta ta a ran alkiyama ta zama muciji tandara. Wallahi ta fi falwaya biyar. Ta tosa ƙaƙƙaƙa ta ce ana kanzuka, ana maluka, ni ne kanzinka, ni ne dukiyarka. Wanda kana Allah bayan ya baka dan ka taimaka al'ummarsa kana shi, bayan sa kana shi. Yaya? Ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Kuma ranar da za a baka certificate ɗin aljannaka amma a ce ga bala'i ya zo maka. Kaga idan kullum abin da ake so shi da bawan Allah, in an ce annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, to ka tsaya ka nutsu, ka gano mafita dan ka samu fita. Ko abun fita yake nema ba. Allah sai ce alaikum anfusakum, kowa je ta kansa. To kai Allah ya ce ka je kai ta kanka. Allah ya wata wala sai yanzu an ga to menene kusakure na an ta tuba. To saboda haka ƴan uwa, wallahi shi wannan annabi tila dole duk matafiya da za a yi sai da shi ake tafiya. Na sha abin da yasa na jaddada wannan dan wasu da suke ganin cewa ko da annabi subhanallahi ko ba shi to wallahi baka isa ka motsa kowai wanda in ba manzon Allah. Duk abin da zaka yi dai ƙarshen dai abu dai ibada. Ba haka ba ne? To ibadan nan idan ba shi ba za ta yi ba.
Wane mutum?
An gane? Yanzu za mu shiga na cikin sallan nan. An gane? Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah ko na masu biya. Sai aka ce tsayuwa gaban Allah ba ta sai ka san abu guda uku. Na ce na farko annabi ya ce in ka tsaya, ya ce ba a basarka mawdu'u sujudik, ka ajiye ganin haka inda za ka yi sujada. Na biyu, Allah taltafita yaminan wala shimalan, kar ka tsaya kai haka, ba ruwan kawai da kai haka ɗin nan shikenan. Kawai abin da ka sa a gaba Allah. Na uku, an taja Allah kalbaka ila Allah, kawai ka sanya zuciyarka kawai ta tafi zuwa ga Allah. An nace fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan tauhidin shi annabi cusa mana, ya ce kai ku bauta Allah kamar gashi kuna ganin sa. In kun zamo ba kwa ganin sa ku kudirce shi da ina kallon ka. To da ka tsaya sai ka kawo ga Allah ina gaban sa. Annabi ya gyara ma ruhi da zuciya ko bai gyara ma ba? Su wa'ancan wannan karatun ya ki shiga su, bai shiga zuciyarsu ba.
Masu rabo.
To ai abin da yasa da ya shiga sai ya fita. Kai ko annabi ina cilla ma karatun shikenan sai ka shiga cikin duhu kawai kai cewa Allah kai da shi. Kuma annabi ya ce ka kudirce gashi, in baka gani shi ka kudirce na ganin ka. Shikenan karatu ya shiga mana. To duk musulmin duniya akan wannan iki. Annabi magana ɗaya ke fata warware matsalar duniya gaba ɗaya. To ai ka ga yaya, ba sai mu gode wa Allah ba. To wannan abun guda uku shine ginshiƙin tsayuwa gaban Allah. An gane? An taj'ala qalbaka ila Allah, ka sanya zuciyarka zuwa ga Allah idan ka tsaya gabansa. Abu na biyu, Allah taltafita yaminan wala shimalan. Ka tsaya gaban Allah, ina ruwanka da wani? Ba kai kakka kalli dama ko hagu, kawai tsayi wannan da kai cak. Na uku, an taj'ala qalbaka ila Allah, sai ka tura zuciyarka zuwa ga Allah ta tafi. Shi zaka bautawa. Shikenan magana ta kare. Kaga a nan wannan guda ukun su ne ginshiƙin tsayuwar. Ba kawai tsaya za ka yi haka ba, a'a, wannan za ka jerawa Allah, shi kuma akwai ladan da zai baka a cikinsu. Sai mun gama wa'yancan za mu dawo kansu, dama na faɗa kowanne mu faɗi ɗaya bayan ɗaya. An gane? To shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, kai yaudar kansa. Allah subhanahu wa ta'ala girmansa mai girma ne, buwayarsa buwaya ce. An gane? Shi sa da Allah ya tashi, ba dan Allah ba zai iya ba, sai isanya annabawa, isanya mala'iku. An gane? A ƙarshe sai ya ɗauko annabin rahama, ya ce duk annabawa zo su share ma hanyar zuwa, kai ne farkon halitta, amma kai za ka zo a ƙarshe.
Sallallahu alaihi
Shi sa da Allah ya tara sai ce to Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Dauda, Suleiman, Zakariya, Yahaya, Alyasa'u, duk Allah ya tara annabawan na Qur'ani 25. An gane? Ya tattaro wa'ancan manzannin 312 bar da shi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ajiye sa gu ɗaya. Ya ce akwai annabin annabawa, akwai manzan manzanni, zan ba shi kaina.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
Sai suka ce annaba suka ce ya rabbi waye wannan? Sai ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar ya sai ce zan ɗauki kaina in bashi, zan ɗau ƙur'ani na in bashi, ƙur'anin zai shafa duk littattafan da zan baku 100 da guda uku.
Allah ya shi.
100 da guda huɗu ne littafin, amma Allah ya ce zan shafe su da nasa littafin, an gane, za a shafe.
Na'am.
Kuma sannan ku annabawa ku yarda da cewa da zai zo yanzu kuna nan, to annabtar ku ta faɗi, manzancin ku ya faɗi, za ku zamo yaransa, ku zamo fadawansa, ku zamo ‘yan aikensa, ku zamo almajiransa, ku zamo askarawansa, ku zamo kumandojinsa, ku zamo masu yi biyayya.
La ilaha illallah.
Kun yadda? Suka ce ya rabi mun yadda. Yace fashhadu wa ana ma'akum mina shahidina. Kaji fa Allah ce to ku shaida ni ma na zama ɗan shaidar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ya ce fashhadu wa ana ma'akum mina shahidina.
Allah ya
Ku shaida ni ma ina daga cikin ku masu shaida, ni ma na shaida. Ai kaga yaya. Sannan Allah ya aiko su fa kowanne Allah sai ba ya certificate, to ungo kai ma ungo kai ma duk, sannan Allah ya rarraba musu. Ce amma fa wancan idan ya zo ga sharɗi da ake kuma akan sharaɗin ake. Wa zai saba wannan sharaɗin? Ba akwai shi. To suka gama share hanyar zuwa annabi tas. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai da aka zo ƙarshe daga annabi Isa da aka yi sama da annabi Isa, ka san sai nan gaba zai dawo. Dan su a wajen nasara suna cewa Isa ya mutu, to bai mutu ba.
Eh.
Qur'ani ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum.
Ƙara lafiya.
Wa ma qataluhu, ba su kashe Isa ba. Wa ma salabu, ba su cross din sa haka ba, shine saliba, ba su yi maka haka ba. Allah ya ce walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ɗayan su mun mai da shi irin Isan, sun kama ai sun ma haka.
La ilaha illallah.
To kaga mu abin da Qur'ani ya faɗa mana mu al'umma annabi, ai magana ta ƙare. Da shi muka dogara, da shi muke riƙewa shi Qur'ani.
Allah ya mana kai jagora.
To tun da su sun ce sun yi, shine zaka sun yi wannan abun faka, wai wannan abun da suka yi, ka gane? To Isa ne. To kai yanzu ma wanda so ne wannan? Ka tsire ni?
Eh.
Eh, ai kaga ba zai yi ba ko?
Ya shi.
Ai in kana so na, ai batun ka tsire ni ai bai taso ba.
Ya shi.
Kuma haka rinka kwafata kana bauta. Allah ka tsare mu. Shi sa su al'umma annabi Muhammad, Allah subhanahu wataala ya mana baiwa, ya mana daraja, ya girmama mu, ya haskaka mu, ya ɗaukaka mu, ya mana alfarma dan alfarma annabi Muhammad.
Allah ya Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa duk wanda yake a duniya kaf idan bai yarda annabi Muhammad
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
ba kamarsa a fadar Allah a gun alfarma ce ne ɗaya, ba kamarsa a fadar Allah a wajen girman daraja, ba kamarsa a fadar Allah a wajen ɗaukaka, a wajen haske, a wajen inda Allah yake haɗa kansa da shi.
Ɗaya, biyu, Biyar.
Allah da itashi sai ya sa hijabi 70,000 so huɗu irfa kansa.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji maganan nan. Sai ya ɗauki hijabi 70,000 so huɗu sai sa annabi a sai ya ce haka.
Eh.
Hijabi ba 70,000 so takwas, shi huɗu annabi huɗu. Dan Allah ya nuna girman darajar annabi Muhammad. Sai Allah ya rinka fitar da hijabin nan ɗaya bayan ɗaya, sai da ya ƙarar da 70,000 so huɗu nan yana yagewa sai ga annabi Muhammad.
Sallallahu.
Sai ce da annabi to kaga na ɓuya, ba wanne ya sani, ba wanne ya taɓa gani na kaf halittata,
Eh. Eh.
amma gashi na tona kaina a gunka, to zan fito da kai ka fito da ni, zan faɗe ka ka faɗe ni, zan ce abi ni abika, zan ce a sanna a sanka.
Eh. La ilaha illallah. Eh.
An gane?
Na'am.
Duk duniya kaf inda duk suna na ije sai naka yaji. Allahu fa kalli girman Allah, algafata malam.
Eh.
Ice kuma duk abin da za a motsa in dai bawana ne wanda ne da yarda da ni zai mun wani abu, to sai ya san ka, kuma sai ya tafi da kai abin zai yi.
In bai sa mun kai ba, ko ya zo da abun zan wargaza abun lalata shi.
Allah ya tsanya.
Shine matsayin Annabi Muhammad a gun dukkan bayin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan kai wasa da shi.
Wane mutum?
Duk alaƙarka da Allah in ka taɓa janibin Annabi, billahi azimu sai Allah ya wargaza wannan alaƙar.
Ke kowaye.
To ma wace alaƙa ce da kai? Kana da wata alaƙa?
Babu.
Mutane ne fa suka ciyo milamilai daga wani gari suka to dan ziyara Annabi.
Sallallahu.
Suna zuwa suka da manzo Allah zai shiga cikin gida. Ya Muhammad ya Allah ce a Jibril zo ka ji. Ai ba ai ma wannan kira.
La ilaha illallah.
Ka ga ba sun zo da wulakanci ba ne, ka gane sun zo fa masoya ne. Sai Allah ya ce ka je ka gaya musu innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat akasarahum la yaqilun. Masu kiranka ta bayan gidan nan suna kwaɗa ba kira, ka ce in ji Allah mahaukata ne. Ka ji fa so ne yasa suka zo fa. To da kai yanzu shi Allah baya so kai annabi ganganci, sai ka jagwalgwala Allah, ka jagwalgwala mai ibada sai ya ƙyale ka.
Allah karanta.
To yanzu ba gashi ne ba, kai sallah ba a lokacin ta ba, ba a yi ba jagwalgwala addini ba ne wannan, ko ba jagwalgwala ba ne?
Ya aka.
Sai Allah ya karɓe ka. An gane? Sai ka zo azumi shiga soro, wallahi duk gasu muna kallo, mutum ya je ya ci abinci sai ya fito ya musu bakin sa kuma yana azumin sa. Me zaka ce da shi? Ba kai ikewa ba, Allah yake wa. In suka shirya da Allah ba ruwanka. Dama hanci ne tsarin Allah. Kullum abin da ake so bayan Allah ya gano, kar ka shiga tsakanin Allah da bawa. Shi Allah abin da ice na ɗaura ƙibu da atidu ɗin nan ai mun balaga.
Gaskiya ne Shehu. Gaskiya ne Shehu.
Kowa yana da biyu a nan.
Allah ya
To tun da ya sa ma biyu ya sa mun biyu. Idan ne laifi ba ruwanka da laifina. Su da isa su za su rubuta. Allah ce ka huta ba ruwanka da shi. Ka je kai ma kai ta kanka. To amma da mutum yayi kawai sai ka zo kai tawar gaza magana sai yayi kaza, ina ruwanka? Wallahi kullum abin da yake damun mu kenan. Ai kullum kowa zuwa yake tsara tsarin kansa. An gane?
Allah ya kiyaye mu.
Allah ce walau annahum sabaru, da a ce sun yi haƙuri hatta takarju ilaihim lakana khairul lahum. Da za su yi haƙuri ka fito ka shiga ka fito sai su zauna. Su da suka zo daga nesa su koma su zauna. Har ka fito gare su, Qur'ani haka ice. Lakana khairul lahum. Allah ce wannan haƙurin ka fito ka je ka shirya da afi alheri gare su. Da aka wannan aya ta sauka kuka suka rinƙa gaban Allah suna wallahi so ne ya kame ya Rasulullah ai mana afuwa. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah tunda sun tuba to ya gafarta, dama san annabi ne ya kasu kuma ya musu jin gadi ya gafarta musu.
Allah ya lafiya jagora.
Kaga shikenan. To shi sa kullum ake so shi annabi so kai maganganci irin wanda kake tunanin zaka yi ba ai mas, ko ba haka ba? Kuma dama shi Qur'ani ne yake faɗa, kuma duk abin da duk ba an karanta ba wani abu ne, ai abu ne Qur'anin ɗaya ne, ba kamar Attaura ba ce ko Injila ko Zabura ko Sufi Ibrahim. Wa'annan duk Allah bai haddace su ba, ba wanne ya taɓa haddace su. Ya ji wani ya ce wai Musan Samiri ko dan Bul'amu ko Ƙaruna ya haddace, ba wanne ya taɓa haddace wani littafi.
Allah ya Shehu.
Amma shi Qur'ani ɗaya ne haka, sai ya tattaro duk littattafan can 103 ya shafe su, ya zo da karatun da babu a cikinsu. Akwai fatiya ƙwaya ɗaya, billahi azimu duk ya fi wancan littattafan da Allah ya saukar. Fatiyan nan da ka ganta, sai Allah ya ce ya ba mu, ya ce ajiye ta maye. Annaba kaf ba sun yi sallah ba, billahi allazi la ilaha illa huwa ne taɓa karanta fatiha a gaban Allah.
Allah lafiya jagora.
Duk annaban Allah malam ba sallah suke ba, to a taura suke karanta in sun zo karanta karatun sa, masu zabura su karanta zabura.
Eh, Allah lafiya Shehu.
Da wani ma ce alhamdulillah, Allah ce a ba naka ba ne, ka ban makayansa da al'ummarsa.
Allah
To ba mu ji daɗi ba. To kullum abin da muke so mu ka rinka gano alfarmar da Allah ya ma dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka ji musulmi dan musulma, ko in ce musulmiya ne dan musulmiya, ya buɗe baki ci wai annabi bai da alfarma.
Na wannan.
To ai ba shi ba, kai ma an ma alfarma. Yanzu wani babban ba kai saka je gunsa ba, amma da ka riƙe wani sai ya kai ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba ita ce alfarma ba ne? Mai matsayi i shige da kai inda baka isa ka je ba. To waye isa ya kai ka gun Allah ba annabi ba?
Sai manzon Allah.
Shi haka duk annabawan nan suke ma. Yanzu Annabi Musa baka isa ka je gun Allah ba, yana nan, sai ka je gun Musa, domin shi Allah ya zaba a cikin ku. To haka ne fa tafiyar take. To yasa wajibi ne musulmi mu al'umma annabi alaihi salatu wassalam mu tsaya mu nutsu. Allah ya mana kyauta, Allah ya mana baiwa, ya girmama mu da ya ba mu mai girma, mai daraja, mai albarka. Alhamdulillah. Lokaci yayi ko? To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mun dace. Allah duk rintsi Duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bamu da annabi.
Amin.
In ka bamu da annabi ba rintsi, ba rikici, ba tabarbarewa. To kana da annabi na ruwanka? Eh, mi salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara lafiya.